الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسلت إلينا بشيرا ونذيرا وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان وكان سعيهم مشكورا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام، Allah mai kowa mai komi ya sake ara muna dama da lokaci na zagayowar zamanmu akan wannan bayani da muka wa junanmu na dokokin Allah da kuma rahamomin Allah da kuma taimakon Allah da kuma fifikon Allah da ya fifita mu wannan al'umma bisa ga sauran al'ummomi. Muna godiya bisa ga wannan. Yanzu Allah yana ci gaba da gwada muna shi Allah ba a gani ne, ba a taɓi ne, ba a sunsunawa, ba a jimƙawa, amma yana bayani yadda za a san shi. Baka san Allah ba wanda ya kaza ya kaza ya kaza. To yanzu shine aka ci gaba da yi surorin Makka duka masu tauhidi na su nuna ma Allah da harkan makoma lahira da harkar wuta da kuma mala'iku ne, irin girmansu da irin kuma sufofinsu. To dole ka ji tsoro. To shine aka nuna wa mumini don ya sani. Yan ka waɗo surorin Madina sai a fara mai bayani kan gidan aljanna da bayanin matan aljanna da ni'imomin aljanna da dawwama cikin aljanna da rashin ciwo da rashin talauci da rashin tunani duka. To sai a kawo wannan bayani a gidan aljanna a can surorin Madina. To sai ya ce wa huwa allazi, ko shi a wannan sarkin maddal arla, wanda yake basadal arla, wannan ƙasa shi na shimfiɗa ta, ba yi ya yi ɗaya an ka biya shi ba, wani ya toshi ko ya shahida ya kafa ta, sun zama ma'aikata biyu, mai yi daban mai kafawa daban. A'a, sha an ci ma shi ya yi ta, to yanzu kuma shi ya shinhiɗa ta. To yadda an ka ambaci sama, an ka ambaci yadda aka yi ta don a gwada ma girma na Allah. Yin ta yi wuya ko tsaye da ita ko kai ta inda take. Duk wannan abin da ya kamata mutum shi tunani na. Shin kirama an kasa an ka ɗauke ta da girman ga ita sama aka kai ta sama, sannan ya an kai an ka tallabe ta, an ka ɗaɗɗaure ta. Shin kai ta ɗin ya yi ko tsaye da ita ta tsaya, ko a tsaya a yi ta narkawa na, ko part part ne? To haka an ka dawo nan kuma ƙasa an ka ci gaba da ma bayani. Shine maddal arla, wanda ya shimfiɗa ƙasa. Can ga bayani ita ƙasa duka ƙasai guda bakwai, ta farkon sunanta adim, ta biyu basida, ta uku saƙil, ta huɗu baɗiha, ta biyar mutasaƙila, ta shidda masika, ta tara sara. Shi yasa ka ji ana cewa ta hata sara, can ƙasan ƙasa duka ta bakwai. Sannan ga wata ruwaya an ka ce ita ƙasa saman ƙahonsa take, shi ko san yana saman kifi, wani kifi ne mai tsawo, an ka ya aza ƙaho ne san sama, ƙaho ne sai an ka aza ƙasa sama, shi ko kihin yana saman ruwa, su ko ruwan suna saman iska, shi ko sama iska yana saman ƙudura, ƙudura tana saman tahiya da ilimi na Allah. To wannan a ce ma saman abin nan take. Kuma sama da an ka yi bayani ita ko an ka ce abin da an riƙe da ita gani ne abba kai ya na gizo-gizo ta yi wannan zaren ƙarhi, shine an ka ɗaure ta. To te ka gane. To wannan duka ya ka yi bayanin ta daki-daki, to ana jayo hankalinka, saboda akwai wanda ya bayani aikin ƙasa ba wani abu ba.
Sai Allah ya ce to antumu ashaddu khalqan amis sama'u bana, ku kun kai wuya ko yin sama ko yin sama din. Wani wuri sai Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin na walakin aktsaran nas la ya'lamun. Ayyin sama kan akbaru min khalqikum, ai yayi in baka sani ba. To wanda yayi saman nan ka ce wai kai ka mutu ka zama ƙasa, wai ba a koma harhaduwa da kai, kai yin ka wani abu ne. Yanzu wanda ya zo gina bene hawa ya fi 100, a ce shi jo ya yi akulkin kaji, a ce wai bai iya, ai ko bai yi ba an san yana iya shi. Duk injiniyan da ya ga kaya na yin wannan abu to yana iya wancan. To saboda haka shine aka cewa huwa allazi maddal arla, shine wanda ya shimfiɗa ƙasa. Ƙasan nan kuma da ya ga dama baka iya takinta, amma shi ya ce ya hore. Huwa allazi ja'ala lakumul arla zalulan, horarra. Ai da in ka aza ƙauka, in ka darje sulbi, Allah sai ka kai bangon duniya. Ko in ka aza ƙauka wallahi ƙasa za ta yi da kai da ta yi da ƙaruna. Duk ɗan ka ga dama sai ta yi wani abu da kai, amma saboda horewa Allah sai Allah ya ba da gudunmuwa da taimako, duk yadda ka yi sai ƙasa ta karɓi wannan abu. To horewa na. Yanzu ya ambaci ya hore muku wata kuma ya aje muku shi kusa. To amma rana bai ce ya hore muku ba ku isa can. Kana gani ana zuwa duniyar wata, ka taba ji wanda ya ce duniyar rana shi tafi mil miliyon ɗari da mil miliyon 99 ce, mil miliyon 99 inda rana take tsakaninta da mu. Amma ko miliyan 50 baka ta san ma kai zahinta bai ishe ka. Kana dai bisa ƙasa an kai wani zahi sai ka biɗi wurin shiga ka ɓoye nan ƙasa, bale ka ce ka ta yi duniyar rana wa kai nan. To abinda Allah ya hore ka zama horarre, abinda duk Allah bai hore ba ka bai sauƙi gare ka ya kai bil adam. To saboda haka ka komo ka yi tunanin ƙasan nan shimfiɗar ta da muka magana maddal arla mil miliyon 132 da mil 600 tsawonta, kuma shine faɗinta mil miliyon 132 da mil 600. In ka koma lissahin wani abu da aka cewa farsahi, shi a farsahi 288,000 shi a tsawon ƙasa. In ka koma tahiyar mutum ya hau doki ya yi tahiya ta yi shekara 500 ta tsawo, 200 tsibiri wanda ba wani abu da yake sama, 200 kogi na ruwa wanda ba abin da yake samansu. To 100 ɗin ga za ka kasa 80 ya juju da Majuju suke sama 80, to 20 an bar mu mutum ɗan adam da dabbobi suna muke kai kan 20 cikin 500 ɗinta. Don su ya juju da Majuju da abin da su aka ba su 80 suna da kashi, da mu da dabbobi sun bar muna 20, suka suna da kashi 4 cikin 100, don 100 tana da 20 so biyar. To maza Allah ya ce inda kowane ya juju da Majuju ɗin ko sun yi sauri, to sai mutum ya haɗa 1000 yaka mutuwa. Kamar yadda aka samu wani barin ciki mu 'yan adam bai ko tsaya ba, to su ko sun saurin tahiya sai mutum ya haɗa 1000. Sannan kuma inda za su jero ɗunke su ta sama irin ruwan teku kamar na Lagos ko wani wuri, to annabi ya ce na gaban su kurɓe ruwan su shanye, masu bi musu su tattake wurin, takin su ya sa wurin ya bushe. To su kuma masu bi musu duk ana ɗinke na wai ba an yi part part da su ba. To maza Allah ya ce waɗannan in sun biyo su ce ka kila nan akwai alama an taɓa mazaunin ruwa gaba, can gaba ruwa sun taɓa zama saboda yawansu. To su an ka ba 80, muku an ka ba mu 20, da mu da dabbobi wa dukkan 20 na muke zaune. To kalli wannan abu. Saboda haka da lisahin ƙasa da lisahin mutum bil adam da lisahin awoyin ɗan adam, to su dai an ka tsaya an kai ma bayani sun ishe ka ayoyi. Saboda mutum ɗan adam, Adamu da Hawwa'u su ne aka mulmula, aka yi Adam shina da folwaya guda 24, ice wannan na wuta na nefa, to a miƙe guda 24 shine tsawon halitta annabi Adamu, babu ragi babu ƙari. To wannan guda 24 ka dibi tsawon guda, to har so 24. To aka zo aka ɗiba wani sashi aka sa mai barci aka yi Hawwa'u, ita wasu suka cewa ɗayan kashi uku nashi ne ga tsawo. To aka bashi wannan ya zo ya haihuwa guda 21 kuma tawaye, namiji da mace, namiji da mace, suna ɗa 42 kenan. Su ko wannan aka yi mai jinkiri sai da ya ga mutum 40,000 Sannan ya mutu. Ɗane da ɗan da ɗane ya haihuwa, waladu wa walada waladu, wato mutum 40,000. Sannan ya yi wa fati, ya bar mata shi Hawwa'u. To shi ko da ya rasu na da shekara 960, su a shekarun shi yana 40 ne babu cikin dubu rayuwar shekarun Annabi Adamu. To yanzu an lisawa akwai mutum ɗan adam biliyon 9.5 su suke bisa gaban ƙasa, kuma duk mutum biyu ɗin gana sun ka jayo yawansu mutum biliyon 9.5, amma cikinsu biliyon 6.5, a wata ruwa biliyon 7 duk mata na ga alansin ɗin da aka yi. Sannan biliyon 6 cif su ne musulmai, biliyon 3.5 ga su ne akafirai da mai musulmai da mai musuluncin ƙwarai da babu, suna an ka cakuɗe bisa ga alansin ɗin da suka yi yanzu, suna a yawan wannan bisa gaban ƙasa. To yanzu wannan lissafin mutum biyu sun jawo mutum kusan biliyon ɗin ga 9.5 da an kaci. To kaga lallai ka duba akwai lissahi wurin nan, sai ka dawo kuma bisa ga awoyi su ko kai lissahi, sai ka ce kowane kwana guda mutum ya ɓadda minti 1,400 kowane kwana ɗaya. Kowace shekara ɗaya mutum ya ɓadda mintuna minti 518,400. Duk shekara guda ka ɓadda minti agogo haka 518,400. Duk ka samu tsawon shekara 80, to ka ɓadda minti miliyan 46,656. Su ko suka ɓasuwa miliyan 46,600 sannan da 56. To suna abin da ka lalata na agogo cikin shekara 80 mintuna. In ka dawo lissahin kuma awoyi, to ita ko awa duk kwana, wato awa 24 ka ɓata, duk kwana ɗaya ka ɓata awa 24. Duk shekara ɗaya ka ɓata awa 9,000 na agogo, ba ragi ba ƙari. Duk shekara guda awa 9,000. Duk ka samu shekara 80, to ka ɓata awa 7,020,000 cif, 7,020,000 su ka ɓata in kai tsawon shekara 80 awoyi. To wannan tsakanin wannan lissafi na awoyinka da ka tahiya, sannan kuma har sallolinka duk shekara nawa kai su ma ƙirgagge na. Duk shekara ɗaya mutum ya ɓata ya yi sallah ta farilla 1,800, 1,800 sallah ta farilla ba nafila ba. Duk shekara ɗaya 1,800 su ka yi. Sauraka ta kowane aka so lissafi ana gane abin da ka tahi da shi. Su kuma wanda an ka ba suna nan, kuma komi suna lisawa. Duk da sawu ka ƙare sai ya ɗaga sawun ƙauka da aka taka ya rubuta, mala'ikin nan zai rubuta ka cika kaza, baka da sauran tahiya, sai dai kai ta zama kana jinya, amma takawa to ka ƙare. Shi kuma wanga ya lisawa kowane yana tahiya, a kai ga mai kula da ruwanka ya ce na diba gabas, na diba yamma, na gaba ka da sauran ɗigo na kurɓa na sha, kuma na gaba ka da ƙwaya guda ta ci ta abinci, gabas ci sharƙan wa garban, gabas da yamma na gaba ka da sauran ƙwaya guda, duk kacin abincinka. Sai kama takarda ya naɗe, sai kai ta zama ba ka ci, ka ƙare kuma baka mutum ba. To wanda zai ba da lisahin lumfashi, wanda an kashe shi lumfashi kullun 124,400 su kaka bugawa kullun. To shi ko shi yake jira, don shi a ƙarshe. Wancan mai abincinka ya ƙari lissahi, mai ruwa ya ƙari, mai sawun da aka take ya ƙari, kowane su ya ƙari lissahi ne. To sai a jira mai buga, mai kula da lissahin lumfashi da kaka bugawa, shi kan da kaka ƙarshe babu wani ƙari. To wannan bisa ga wannan ɗan adam Allah yake cewa a sanar da shi, ba hukuce mu ne ba, ba kuma buwayen mu kai ba, kana tahiya bisa ga namu abin da mun ka azaka cewa baka wuce wannan abu. La yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun, baka gabatuwa baka jinkirtuwa, ko wani lokaci yayi lokacin ne. To saboda haka mutane ayi ƙoƙari a ƙara riƙe Allah da kuma biyatai. Ba riƙe Allah shine lafzan ba, a'a, mutum yana tahiya da wannan aiki. Cikin maganar da mun kai jiya mai bayanin wanda an ka ce karanta Fatiha wa bi'i sawabaha, ya sai da Ladatta ga wani ya bashi buƙatar da yake da ita ta dirhamin da ya roƙa. Ya ce a'a. Ya ce to baka da talauci? Ya ce ina da talauci, ai bai in baka ban tuwa in kare girma na in zo in ma magana ina so, ai ina son na rasa yadda zan yi na. Ya ce to kana so ga abin da za ka yi in baka? Ya ce a bani hoyi, ban sai da kalamul jabbar, magana Allah mabuwayi, ban sai shi ta in ce wai ladar da za a bani a baka, ai ni ban kai can ba, sai dai in mutu. Allah ya ce to ku bashi kyauta. Shi wannan yana hito ya bar mai kuɗin, ko da ya zo ga mai tsaro da uniform, to ya ce shi tsaron uniform ɗin bai gane kaki daina, amma bai gane kakin ina ne ba. An ka ce an shi dinari 10,000 na, in ji Allah ya ce a baka saboda yaƙinin da an gare ka da tauhidi, yaƙinin ka ka san dai duniya ba ta sa ka rabu da abu tare lokaci ne bai ba. To wannan duk kana gani. Sannan ga wanda shekara ta 300 cikin bani Isra'ila, cikin shekarun ga 300 ya ce ya yi sauraren ana aiko wahayi ya zama annabin Allah don saboda ibada ta yi, amma kuma Allah na yadda itanya tana ɗiba yana farin ciki, icce na yana ci. Sai Allah ya ce ka sani fa abin da haka saurari ban aiko wahayi gare ka, saboda na ga baka da tawakkali, ka tawakkalinka zuwa ga wani na. Ya ce Allah wani na wani ka ne dogara gare? Ya ce a hazi shajara, wannan itanyan. Ya ce an gama. Sai sa icce abin sarewa, duk sare iccen nan, waga kuma ita ce abinci ne, duk ya sassare ta. To wannan duk gasu nan kana ta gani saboda a gwada ma dai tauhidin ka na wani na gaban naka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce huwa allazi maddal arla, shi Allah wanda ya shimfiɗa wannan ƙasa kuma ya hore wannan ƙasa ta zama zalulan, kuma ya sanya ta gidaje naku na lahira da na duniya. Alam naj'alil arla kifatan, sai ce ahya'an wa amwata. Alam tambaya ne, ba mu sanya al'arla ƙasa kifatan ta ishe ku ba? Eh, an sa kafa ta isa. Ahya'an masu rai, yanzu ka buga bulo ka kwaba ka yi gina ka shiga, an gama magana kai, an gama da kai mai rai. Wa amwatan matacce, yanzu ana zuwa kaga an yi kabari, shi ko ai mai nashi gida, da mai rai da matacce kowa ai mai gida, duk ƙasar ta ishe ku inji Allah. To saboda haka ƙasa ita ce an kai kakanku Adam da ita. Saboda haka wani wuri kuma sai Allah ya magana ta akan ba da ita ni ku ba, duk ga ta ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as wa inna khalaqnakum min turabi summa min nudufati summa min alaqati summa min mulgati mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqiru fil arham ma nasha summa litablugu ashudda wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umar likai la ya'lam ba'da ilmin shay wa tara al-arla hamida wa idza anzalna 'alayha al-ma'a tazzat wa rabbat wa anbatat min kulli zawjin bahij zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Suratul Hajj kenan. Allah ya ce ni na halicce ku min turabin, khalaqnakum min turabi, ay asalakum turab huwa Adamu alaihi salam. Sai aka ce summa min nutfatin, ku kenan aka zuba mani shina da adadin digon abin da a ciki zuwa ga mahaiwa, ya juya ya zama kaza, ya zama kaza, kwana 40 mani, kwana 40 ya canza jini, kwana 40 ya zama tsoka, kwana 40 an sa kashi 360, kwana 40 an sa jiya 180, kwana 40 40 so huɗu, so tara, wata tara kwana 10 kenan ka gama halitta. Summa sabila yassar, sai ba dama hanyar nan ba ta isa hito ka ta mamaka, amma mun ba dama yassara, mun yassara, mun buɗa ka hito, ka fitowa shikenan, ka koma kuma wani lisahi na daban, kana nan kana kwance, da kwancen nan an baka kwanukan da za ka yi sai ka zama zaune, an baka kwanukan da za ka yi ka zama gurhani, kana jan kana cika su ko ka miƙe tsaye, ka fara miƙe tsaye an koma wani lisahi, ga ka da 40 wato na biri banna, ka maka kwana 7 ke shekara 7, ka koma sa 7 ka canza ka koma na kare yawo 14 kenan, 40 ka koma na jaki 21 kenan, bakwai bakwai so uku, wato ka koma jin balaga kuwa cikin gari.
40 so bakwai bakwai so uku, har dai ka kai bakwai so shi ma so tara, duk da lissahin da aka yi ma duk mutum ne ɗan adam. Ya ce maddal arla, ya shimfiɗa ƙasa ko maddal arla waje ala, ya sanya khalaqa fiha, cikin tarawasiya, duwar watsu, jibalan sawabita, su ne suka kahi tabbar motsa. Da tana jijjigawa, ita ta juya gabas sai koma yamma da ita ƙasa. To yanzu ai mata an kahe da duwatsu. To sai mala'iku suka ce, Allah, ka ko halitta abin da ya yi nauyi daga duwatsu? Ya ce ƙwarai, mina na ce alhadid, bakin ƙarhi. Suka ce, to Allah, ka halitta abin da ya dutse wanda ya dutse nauyi? Ya ce ƙwarai, mina na. Ya ce ruwa. Suka ce, to ka halitta abin da ya ruwa nauyi? Ya ce ƙwarai, mina na. Ya ce wuta. Suka ce, ka halicci abin da ya yi wuta nauyi? Ya ce ƙwarai, mina na. Ce iska. Suka ce mala'iku, Allah, ka halicci abin da ya iska nauyi? Ya ce ƙwarai, mina na. Ya ce sadakar ɗan adam da hannun dama na hauni bai kusan yayi ba, duk ta yi wanga nauyi wurin awuri na. To haka aka yi mala'iku. To wanda ya yi ta duwatsu, to duwatsun sai aka yi ta lisahi, ayil jibal ablalu, wane dutse ya yi? Shin wane dutse ya yi? Waɗansu suka ce dutsen Ɗuri Sina'a, saboda shi ne Allah ya magana da Annabi Musa wuri. Waɗansu suka ce a ina, ai dutsen Abi Ubais, don shi ne Annabi Ibrahim ya hau ya kiri duniya, ya isar da saƙon Allah cewa ku zo ku yi aikin hajji, ku yi kaza. Wasu suka ce a ina, aka ce to dutsen Uhudu, saboda shi na bayin Allah waɗanda Allah kaji suka yi shahada, aka tallabo biyo masu ɗaukar gawa, dole aka aje wurin nan. Wasu suka ce ina, aka ce ya dutsen abin nan Sabir. Duk da aka yi ta kawo wani dutse ya fi. To duwatsu su guda biyar ne waɗanda mu sun kai ko mai dutse tan. Sannan aka dawo maganar kogi. To wanda ya yi haka ga duwatsu, ya shinhiɗa muku suka taushe ƙasa, sun ka zama ƙusoshi, sun ka hana ƙasa ta jijjiga da ku, suka hana mutumin da yake gaba ya dawo gashi yamma ta juya. Duk wanda ya muku wannan aiki, to shine Allah. Ai maddal arla wa anharan, kuma ya ka ƙoramu ya aza sama saman ita ƙasat. Muna da ƙorama manya-manya guda huɗu, amma kowane guda an kasa shi 1000. Akwai Saihun, akwai Jehun, akwai Nil, akwai Furat. Wayanga su ne manyan koguna bisa ga duniya, amma kowane ya yi hannu 1000. Saboda haka muna da arba'ata alafi kogi guda 4,000 duniya su a gare mu, amma asalinsu huɗu na: Saihun, Jehun, Nilu shine na Misira, sannan Furatu shine na Fasha, Iran. To wayanga kowannen su su ne koguna manya waɗanda suke saman ƙasa. Wa anharan, sannan wa min kulli samarati, sannan nau'in kowane 'ya'yan itace akwai saman ƙasar, kowane icce. Kuma hikima babba wadda mutane ba su ko kallonta shine da ruwa guda ne, amma aka shayar da abin da yake da ɗaci kuma ya ba da ɗaci, aka shayar da abin da yake da zaƙi kuma ya ba da zaƙi. Da ruwa guda ne wanda yake da galmi ya ba da abu galmi, ba zaɗi ba. Kowane abu aka so da ruwa guda ne, amma abin da ya buwaye ɗan bil adam kenan. Ɗan adam duk abin da za shi in zaƙi gare sai ya ɗibi zaƙin yasa. To sannan kuma an ka dawo ruwa guda ne, in abin nan da yake girim in ya sha ya hito girim, abin da yake yalo in ya sha kuma ya hito yalo, abin da yake baki in ya sha ruwan kuma ya zama baki. Duk wannan ayoyi ne, in an kama lisa ma suna da yawa. Amma ka je inda suka yin Coca Cola ka gani, tiyara, garin tiyara, duk abin da aka so garin nan kala aka ɗaukowa. Ana son wannan ya zama Fanta, to akwai tiyara ja wanda yake ja, shi za a sa ga injin na'ura sai ya zama Fanta, sai a sa kwalabe. Abinda ake so ya zama ruwan kwarkwaru kuma akwai shi fari ne, kowane kala. Amma shi Allah ruwa guda, tsiri ya fito wanga girin, wanga yalo, wanga baki, wanga waki waki, kuma wanga hito ya ba da zaki, wanga hito ya ba da ɗaci, wanga ya ba da galmi, wanga ya ba da barci, wanga ya ba da, kuma duk kala ɗaya. To wannan duk ayoyi ne. Kuma in ka ƙara gaba sai ka ɗauki wata hikima.
Allah ya ce mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗi gare ku abin da ƙasa ka hitowa, wa li an'amikum, da dabbobi. Ka cire naka ka ba dabba nashi. Yanzu ka je wajen shinkawa sai ka ɗebe ƙwara rannuwa za ka ba, sai ka ba dabba. Ka je wajen wake sai ka cire ƙwaya, wa za ka ba? Harawa, sai ka ba dabba. Kowane na mata'an lakum wa li an'amikum. Sannan kuma in ka koma wani lissafi, wani in ya sha sai ba da abin unhwani ga kai, wani in ya sha sai ba da abin unhwani goya ya kai ga bai kamar masara, wani in ka tashi ko can saye shine abin amfani, wani duk a ƙare ta sansami ne shine abin da a amfaninka, kamar zogala, kamar alayyahu, kamar latas, duk shi sansamin gaba ɗaya na shine kaka unhwani. To wannan duk ayoyi ne wanda in mutum ya duba Allah misalin da kai ta yi, to ya kamata a san Allah. Ka rabu da Yahuda da Nasara, ba sani Abbasi ba, su makiya gaskiyan ne, amma kai mumini a duk abin da aka wadi kara ma wani abu ya kai. Wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn isnayn, ko mina na namiji da ta mace, zawjayn ma'aurata. Duk abin da ka gani sai ya kala biyu ne, babu abin da aka guda, don Allah ya nuna ma shi ɗaya a wuturi guda, amma ko mina na to akwai namiji da mace, zawjaini isnaini, kala biyu, min kulli nau'in. Yugushi yugudin laila, ga wanda yake tuhuwa da duhun dare sai lulluɓe hasken yini, bi zulumati, da duhun nan nashi ya lulluɓe annahara wuni, sai dai ka ga yini baka sanya aka yi ba, amma sai ka kanka cikin dare. Wanda kayin wannan duk shi na Allah yake nuna muku shi. Inna fi zalika, ay zalikal mazkur, wancan abin ambatuwa da mun kalli sahu, wallahi la ayati, Allah ce akwai ayoyi am dalalatin, dalilai, wa hadaniyatihi, na kadaita shi ta'ala ya ɗaukaka ko maɗaukaki ga kujera ta da daraja ta, liqaumin, ga mutane, ya tafakkaruna, masu tafakkuri. To mina na at-tafakkuri shine ijalatul fikiri, kai da kawo na ƙwaƙwalwa tana lissafi, to shi aka ce mata tafakkuri. Ka tsaya da kyau kwakwalwarka ta tai ta dawo. Ka san ko kai in kana son abu yadda dame ka, to sai ka zauna sai kai ta kai da kawo da zuciyarka da ƙwaƙwalwa, in ta ɗauko ta ba zuciya, zuciya ta ba ya zani, sai ka gano inda za ka yi ta ko yadda za ka yi da abin nan. To wannan abu shi aka ce ma tafakkuru, kai da kawo na ƙwaƙwalwa, ijalatul fikiri. To shine Allah ya ce amma li qaumin, ga mutane, ya tafakkaruna, masu tafakkuri, fi sun illa, a cikin aikin Allah, ba irin aikin mutum ba, babu hutu, babu gajiya, ba a kuma iya koyawa. Duk aikin Allah babu abin da aka iya koyo ciki, babu shi. To wafil arli qida cikin kaja shi ko?
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع وجنات من أعناب وزرع ونخل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
To Allah subhanahu wa ta'ala cikin kuma ta nuna mu mutane da shi kai yadda za a gani nai, yadda za a gane shi, tunda ba a gani nai. Wafil arli ko hawa yau ƙasar da mun kace maddal arla can, to kuma cikin ƙasar kiɗa mun ka yi ta fat fat, yanki yanki, ai baqa'un mukhtalifa, wadda take ta saba, mutajawirat, mai maƙwabtaka ta da juna can haɗe amma kuma kala kala, mutalasiqatin, wa minha tayyib, akwai mai taushi, wa sabakhun, akwai karmata ko, wa qalilur ri'i, akwai mai taushin nan da na shuka taito, wa kasiri, akwai mai wuya. Ai wa huwa min dalalati qudratihi ta'ala, wanga yana nuna kudurar Allah da cikan iko ne. Kai da kanka gonanka na wani gewaye haka baka sa shuka, don ka san baka iya fasa shi ko ka sa kun ba ta hita, to sai ka gewaye shi ka tai inda yake tayyib, wanda yake mai laushi. To wannan duk dalilai na subhanahu wata'ala yakan nuna mu mutane a gane shi.
Wa jannatun basit bustanain, gonakai min a'nabin nan shin min a'nabin na inabi, wa zar'un da shuke-shuken da kuka yi, ai bin rabi adahun ne ala jannatin wal jar'in na ala a'nabin. Wa kaza qawluhu, haka nan zance ne wa nakhil, haka nan tushen dabino shi ma sinwanu ya zama irin nau'in ƙasa kaloli, jam'u sinwan, wa hiya nakhalat shine tushen dabino, yajma'uha asalun wahid, yana tarawa asalin shi ɗaya, amma kuma yana ba da sinfi wata tashash abu, amma ya kasu kashi-kashi, huru'uha rehi ne, wa gairu sinwanin, da kuma wanda ba shi da wannan rarrabuwa mutafarridat, wanda yake ya kaɗai ta kala guda, da wanda yake gehen ga in ka je ka ji gehen nan yami, in ka ji gehen ka ji zaƙi, kuma ya ce asali guda. To duk wannan nuna tauhidi na tusqa, amma can maganar da ni ana shayar da itacen, ay bitta'i al jannati wa ma fiha wal ya'il mazkur inan bima'in wahid, duka ana shayar da su da ruwa guda da saukowa daga sama. Kowane digon ruwa gudawa ka san hikima, shi yasa aka ce mala'ika Mika'ilu, Mika'il ai ana zuwa kalmar mikiyal, duk abin awo wanda aka aunawa shi aka ce mikiyal, abin da aka awo wanda an na nauyi tun daga kwamfuta har irin gidajen mai, to shi aka ce mizani, wanga nauyi wanga kuma kamar awo na sa'i. To shi ko shi ka awon komi shi mala'ikin, saboda haka an ka sa mai Mika'ilu, mikiya mai aunawa. To in ya zo wajen ruwa, ko ne digon ruwa girman raƙumi shine girman ɗigo guda na ruwa. To amma in ya kwaɗo haka nan suka yi ta faɗuwa ga duniya, bala'i ya sauka, komi na halaka. To zai sa wata rariya sai ta yawo da ruwan, sai sun koma adadin wannan ɗigo da kaga suna saukowa. Shine aikin Mika'il. Kowane ɗigo guda girman raƙumi na ruwa, amma bai waya shi haɗuwa kana rariya garai zai sa ya ta jijjiga ruwan, adadin an san ko ɗigo nawa zai saukowa da su. Tun ya gama jijjiga su, inda za su haɗo suna nan suna taya, sun riga an rage musu ƙari, ko suka saukowa sun zama ɗan kaɗan daidai da ko tsaye kai sun ka kwale ka ba su yi makomi. Duk wannan aiki ne nashi cikin yadda ta Allah da ya bashi. To shi na Allah maɗaukin sarki ya ce wa gairi tusqamin ma'in wahid wa nufallilu ai ba'aluha ala ba'alin fil ukuli, mun fifita sashe akan sashe wajen ci da wajen saidawa darajojinsu su wa'anga 'ya'yan itacen. Yanzu aka ɗau ma dabino na ajuwad, kwano na guda ina sayan buhun wanga wannan dabino wanda ordinary dabino kwano ne guda, saboda shi ajuwad ɗin nan annabi ya dasa shi da kai ne. To darajar da aka garai shi na mai dan ƙarewa na makin nan, ko mutum ya sai ne Saudiya yana ganin yadda yake kuɗi ne. To shi na mun fifita su wajen ci, ka ji wani yayi wani daɗi, haka mun fifita su wajen daraja, in je an je wajen saisuwa kuma ka ga wani yayi wani. To shi na saboda haka shi na Allah ya ce fil ukuli, cikin wajen ci, dala'il ko dala'il qudratihi ta'ala, akwai dalilai wayanda suke nuna ƙudurar Allah Maɗaukaki. Inna fi zalikal mazkur, ya kai bil adam, wannan abin lisahuwa na abin ambata, ka natsu ka yi sama'a tadabburi, irin saurari na fahimta. Wallahi la'ayati, akwai ayoyi, amma liqaumi ya aqilun, ga mutane masu hankali suke da can an ce liqaumi ya tafakkaru, nan kuma an ce liqaumi ya aqilun. Yanzu da za a ma lisahi Qur'ani, duk inda ya ambace ya aqilun, da inda ya ambace tafakkaru, da ya ce ya qaumi yashkurun, da ya ce liqaumi yu'minu, ko ne sai kaga lisahin abin da ya fito shine aka kashin magana da wannan wurin, shi na da bambanci. In an zo kamar yanzu masu harkar bidiyotin ɗin ga ai duk abin da aka ɗauka ba a gani, to me kuka ce mai abin da ba gani ba hoto, eh audio. To wanda aka hoto kuwa bidiyo. To shi haka Qur'ani in ka zo shi ko tunda duk abin da a cikin labari ne, to sai asa suratu, suratun da aka sa simun da wawun da ra da takuri suna a suratun, don audio ne shi ma. Amma in ka je duk inda adda hoto, in za a sa suratun da Larabci za a ga sodi, za a sa sodi nan ko sin mai haure uku ɗin nan. Ina fata kun fahimta. Saboda a gwangwanta ma Hikimomi na tahiya tun da ji na wanga to ya zama audio, shi ma Qur'ani ya zama saurare na zaka yi. Amma yanzu da hotunan su za a ce an ga hoton Annabi Musa ga wanda yayi, ga misali sai za a sa sodi ɗin nan, za a sa duk inda aka zo sura inda adda labarin sai a sa sodi mai sodi ɗin nan. To wannan duk hikimomi na Alqur'ani. To saboda haka Allah ce la'ayatin, wallahi ayoyi, liqaumi ya'qilun, ga mutane masu hankali, ya tadabburuna, masu lura. Wa in ta'ajjab.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa in ta'ajjab, in dai za ka yi mamaki cikin abubuwan da aka lisuwa, ya kai ya Muhammadu sallallahu alaihi, min takazibil kuffari laka, na ƙaryatawan kafirai gare ka, in za ka yi mamaki to wa ajabu haƙiƙul ajabu qauluhum, kai mamakin zancen su munkarun munkirina lil ba'asi, musun su akan tashin kiyama, wanda bai san yadda an kai shi yana cewa kun ba a tasai. Kai mamakin wannan abu, ko wannan su babu wanda ka ce ya san wanda an kai shi, amma kuma ya ce bai yadda kuma ana koma tasai ba. Shin yin ga na biyu yayi wuya ko da wuyan ne ko yin karon harko? Abinda ma lokacin da ka yi abu yanzu a koma mai ta ya ƙara ka ƙara gwani ya sawwaka ta ma su ce wai in sun ai zamitna wa kunna turaban a inna lamabusuna khalqan jadid, ka ce mun mutu kuma an samu cikin ƙasa mun ƙasa mu sun zama fari mun yamuce, kuma ka ce la khalqan jadid, halitta sabuwa. Wannan ka to da abu mai ban mamaki. To sai Allah ya ce in za ka yi mamaki ƙaryata ka suna cewa lasta mursalan, kai ba annabi na, ka kai mamakin wannan, kai mamakin wancan na cewa ba a tashe su, sun shiga wani hurumi. To wannan ana ƙara faɗa maina, ana ƙara bashi lallashi. To sai Allah ya ce ai za ku na ko ai za ku na turaban a inna lafi khalqin jadidin, shin mun zama turda cikin ƙasan mun yamuce kuma ana mai da mu sabo? Li'anna al-qadira ala insha'il khalqi, wanda yake da iko bisa ga halitta la misalin sabaka, ba tare da wani misali wani ya koya ya ga simfari wuri ne ba. To wanda duk yayi abin ga kan cewa yana mai ai qadirun ala i'adatihim, mai da shi kan ba komi ba ne, ba wani yayi mutum dan adam ba wanda ya rigi Allah yin dan adam ya gani shi ya fara yi ne. To kuma kai dan adam a ce ana mai da kai sabuwa halitta ka ce kuma abin nan ba mai yiwuwa na ba. To lalle wurin ga kam Allah shi na mamakin wannan abu naka. To ana mai da kai bil mauli aini at-taqiq wa taqiqul aw wa tashil saniya wa idkhali alif bainihima ala al-wajhayn wa tarki wa fi qira'ati al-istifham fil ula wal khabar sani wa ukhra akasihi. Ulaika allazina kafaru. Allah ya ce kaga kahirai na ƙwarai original, wanda dukkan cewa ya mutu ba ta sai Allah ya ce shine kahiri na ƙwarai. Masu kahir cewa bi rabbihin, da ubangijinsu, ana ba annabi labari na kuma ula'ikal agalal, suna muka da inkwa da mari wanda za mu buga musu ko cikin wutan ma ba barin su sake masu wannan, inji Allah. Sai an daddaure su, an jawo wuya, an gama fi a anaqihin wuyoyinsu, sai a gama da ƙafa a ɗaure ga ka cikin wuta. Waɗansu ko za mu sa su hawa dutse, saboda ko wutan ma da kaga gidan yarin, in ka je gidan yarin ga za ka kala kala ne, wasu suna ta yawo cikin gidan yaro, wasu kuma ɗaki an kai musu matsatse cikin kai suke, waɗansu ma ko hitowa ba su yi, abincin su ma sa musu akai kwandon, wasu kuma za ka yi ta gani. To shine Allah ya ba annabi labari can ma cikin wutar lahira, to mutane su ma haka nan suke. Wani sa'urhiquhu sa'udan, sa'urhiqu za mu sa sa'uda abin hawa, kahiri na yana cikin wuta amma hawa dutse sai ya hau da kyat, Shi gangaro shi koma hawa, aiki ne kenan. Wani kuma Allah ce za mu sa su cikin drum, wani abu na mai kamar drum, ya drum, sai a kulle can zahin da komi. Waɗansu kuma kaji ɗaɗɗaure su za a yi, ga su ɗaure, waɗansu kuma saki suna yawo.